Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mushrat take cewa ba zan iya jurewa ba, ba zan iya ganin wata ‘ya mace a gefenka ba. Ka ba ni takardata amma ba zan ƙara zama da kai ba. Ta ƙarashe maganar cikin kuka tare da juyawa ta fice ba tare da ta saurari kiran da yake mata ba. Mushrat, don Allah kar ki tafi ki bar ni, ki dawo gare ni. Ya ce yana ƙoƙarin miƙewa tare da miƙa mata hannu, wanda har ta kusa fita daga ɗakin. Dariya ya ji ta saki tare da kwanciya kan gadon ganin yadda yake ƙoƙarin miƙewa ya kasa. Ina za ka gurgu? Kawai ita ma ta lura ba ka da amfani shi ya sa ta gudu ta bar ka. Ta ce a hankali yanda Dad ba zai ji ba. Wani mugun kallo ya watsa mata, ji yake yi kamar ya shaƙe ta. Ummu da Nahadin suka yi sallama suka shigo da kuloli na abinci. Da sauri Ummu ta ƙarasa gurinta tare da kama hannunta. Sis, ya hannun? Na ga ya ɗan ƙara kumbura. Shiru ta yi bata tanka mata ba domin kowa haushinsa take ji. Kai, this is unbelievable. Wai an ɗaura miki aure kuma kina asibiti a kwance. Au, ke ma kin yarda auren aka yi mini? To wallahi bari ki ji, na rantse miki. Muddin kika yi gigin sanar da mate ɗinmu an yi mini aure, sai na kaɗe ki da mota. Ido ta zare tana kallon ta cikin tsananin mamaki. Yanzu sis za ki iya kaɗe ni da mota? Ta yi mata tambayar tana kama bakinta. A kan auren nan komai ma zan iya yi. Ta ba ta amsa cikin ɗaurewar fuska tare da gaskata mata kalamanta. Ke ma kin san ba zan faɗi ba har sai ranar da kika faɗa musu da bakinki. Allah ya kyauta. Kafin lokacin mun riga mun rabu ai, ta ce a ranta. Yanzu Mushrat dawowa kika yi duk da irin rarrashin da muka yi miki? Mahaifiyarta ta furta tambayar cikin tsananin mamaki. Na kasa mama, ba zan iya ganin shi da wata mace ba. Kuma saboda rashin mutunci ɗaki ɗaya aka kwantar da su. Wallahi ji nake kamar na yi bindiga. Gabaki ɗaya kaina kuwwa nake jin yana mini. Yau ga shashashar banza. In kika ce za ki ƙi zuwa gurinsa kin ba shi hanyar da zai sake da waccan. Tun ba sa ƙaunar juna har su fara son junansu. Ba zai yiwu ba. Maza tashi Aminu ya kai ki. To ta ce kamar ƙaramar yarinya ta miƙe tare da saka hijabinta. Tausayinta ya kama ta sai ta kama ta ta zaunar da ita tana ba ta baki har sai da ta ga hankalinta ya ɗan kwanta sannan ta ƙyale ta suka tafi. Matar kirki, maza zo ki zauna kusa da ni. Na ji sanyi. Domin rashin ki kwana biyu na azabtu. Ya furta cikin sanyi da jin kunyarta domin ya san ya shiga haƙƙinta. Har ya yi tunanin ba za ta zo ba, ga mamakinsa sai ya ga ta ƙarasa ta zauna kusa da shi. Sai kuma ta miƙe ta ɗauki plate ta zuba masa abinci. Ka ci abinci, na ga kwana biyu ka faɗa. Ta faɗa haka cikin murya mai sanyi hawaye na bin kuncinta. Please ki daina kuka, kina cutar da ni. Abincin ta fara ba shi a baki yana ci har ya ƙoshi, wanda Janna ko kallon su ba ta yi ba. Ballantana ta san wainar da suke toyawa, hankalinta na kan Dad da yake mata hira. Mushrat ta yi ƙoƙari ta saki ranta kamar yadda aka gaya mata, inda hankalinta ya ƙara kwanciya wunin da ta yi da shi. Tsakanin shi da ita babu wanda ya kalli kowa a tsakaninsu domin ta fahimci irin harara da murguɗin da take aikowa shi kanshi gadon da suke. Ganin hakan ya kwantar da hankalinta tamkar ta yi baƙo ya mutu. Ta ci gaba da kisa da kisisina da mijinta da jan hankalin shi. Wanda hakan ya yi masa daɗi duk da cewar shi ba mai son nuna soyayya wa matarsa a idanun duniya ba ne. Amma sai ya biye mata don ya kwantar mata da hankali ganin yadda lokaci guda ta rame. Ta fita hayyacinta tamkar kazar mayu. Washegari da safe Janna na zaune da waya a hannunta Dr. Irfan ya shigo da kayan gwaje-gwajen shi. Hannu ya bashi suka gaisa yana kallon Mushrat da ke zaune tana bashi tea da spoon. Uwar gida ran gida, in babu ke ba gida. Gaya mata domin ita ce fitilar gida kuma autar mata. Ya ƙarashe maganar yana faɗin hakan tare da sakar mata wani tsadadden murmushi wanda ya sa ta ji kanta ya fasu tare da jin daɗi. Ganin tana jin duk abin da suke faɗi. Ƙafa na kyau fa sosai, yanzu za mu je mu ƙara yin x-ray.
Mu ga yadda aka samu ci gaba. Ok baby na, ɗan miƙo min takalmina ki saka mini. Hasken rayuwata. Ya faɗi cikin tattausar murya yana kashe mata ido. Wanda ya sa ta miƙe jikinta na zikiri ta saka masa takalmi. Allah ya miki albarka ya kawo mana magaji. Ya faɗi hakan. Amin ta amsa a kunyace. Bari na duba amaryarka 'yar rigima, gabaki ɗaya ta ƙi barin hannun ya samu sauƙi. Sai jagula shi take yi. Bai ce komai ba, wanda ganin hakan ya sa ya nufe ta, wanda ganin shi ya sa ta tashi zaune tare da ɗaure fuska. Amaryarmu babu ko gaisuwa? Ya ce tare da kama hannun ya riƙe, wanda ya sa ta sha kunu tana jan hannunta. In fa kika yi wasa za mu yanke hannun nan, don haka in ba so kike ki zama mai hannu ɗaya ba, ki bar shi ki daina jagula shi. Baki ta turo masa, ka kwantar da hankalinka, na kusa sallamar kaina, don ba zan bari a yi ta min allura ba. Ga dai wanda ya zama gurgu can, domin fatan da nake masa kenan. Bai ce komai ba ganin maganar ba ta shafe shi ba, kamar yadda shi ma bai tanka mata ba. Bayan ya gama duba ta sannan ya taimaka wa Ajmal ya zauna a kan kujera ya fara tura shi za su bar ɗakin. Wayyo Allah na! Ka ga yadda ka yi kyau da zama gurgu? Ina ga dama can gurgu za ka zama, shi ya sa muka yi hatsari. Ya ji ta ce tare da kecewa da mahaukaciyar dariya. Wani irin baƙin ciki ya tokare masa wuya wanda ya sa ya ji ya fara addu'ar Allah ya ba shi lafiya sai ta gane kurenta. Dad ne ya shigo ɗakin wanda da sauri ya isa gare ta jin abin da take cewa. Ba na son rashin kunya, shi ɗin ba sa'anki ba ne. Kuma ba wai na ce ki aminta da aurensa ki je kina masa rashin kunya ba. Kin san shi ɗin ma ba ɗauka zai yi ba. Wanda a ƙarshe duka da na sani za ku yi, don haka kar na ƙara jin kin faɗi haka. Ɗaga masa kanta ta yi a ranta tana addu'ar Allah ya sanya in ya dawo ya rubuta mata saki uku. Komawa ta yi ta zauna ba tare da ta damu da nasihar da Dad yake mata ba, domin ita kaɗai ta san abin da ta shirya masa. Bari na je gida, ina son na yi wanka yanzu, Ummu da mom ɗinki za su zo. Ya ce yana duba wayar shi. Ok Dad, Ummu kawai, amma mom I don't need her service. Ta ce tare da komawa ta kwanta tana faɗin, Dad, idan ka tashi dawowa don Allah ka kula. Ɗaga mata kai yayi ya fice da sauri. Bayan sun yi gwajin sun dawo, Dr. Irfan ya yi wa Ajmal sallama ya fice. Babe, don Allah bari na je gida na ɗibo mana kaya. To shikenan, sai kin dawo. Ki kular mini da kanki matar kirki. Ya ce tare da kashe mata ido. Ɗakin sai ya rage daga shi sai ita da take ta gyangyaɗi domin bata san ma ta fita ba. Kiran wayarta ya katse mata gyangyaɗin da take. Hello Janna, da gaske kun yi accident? Ummu ce take gaya mana. I, amma na ji sauƙi, an kusa discharging ɗina, ya kuke? Ta ce cikin murya mai sanyi, subhanallahi. Ai ko in mun gama lecture za mu zo, ki gaya mana ɗakin tunda Ummu bata. No, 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 ba sai kun zo ba, I'm getting better. Kar ku damu. Ta ce cikin sauri tare da jin wani faɗuwar gaba. A kan me? Kin san yadda muka damu da accident ɗin da kika yi? Hatta mazan ajinmu sun ce mu gaya musu ɗakin za su zo. Jikinta ne ya kama rawa ta juya ta kalli Ajmal da yake ta aiki a laptop ɗinsa. Ba tare da ya kalli inda take ba, ballantana ya san waya take yi. Wata uwar tsaki ta ja a ranta tana faɗin, Allah ya kyauta, kawai sai na yarda ku zo ku ji an yi mini aure da wannan bagidajen? Tab, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba domin sai ku raina ni. Kin yi shiru, ba kya son mu zo ne? A'a Shiffa, kawai ku bar shi, in na dawo gidan Hajiya Baba zan kira ku, kawai asibitin ne ba na son ku zo, okay? Shikenan, tunda haka kika fi buƙata, Allah ya ƙara sauƙi. Please ki tura mana hotonki sai na tura a group hankalinmu ya kwanta. Okay, jira ni bari na tura miki. Ta ce tare da kashe wayar ta ɗauka ta tura mata sannan ta maida wayar ta ajiye. Gaban gadonsa ta taka a hankali tana dube-dube inda Mushra ta ije kulolin abincin da take zuwa gida ta dafo masa, domin tun ranar da ta yi masa farfesun kayan ciki ta ji hankalinta ya tashi, babu abin da take son ta ci sai shi. Dama kuma ta yaba da girkinta tun ranar farkon da ta yi. Cikin sa'a ta ga kulan wanda ta ɗibi abincin cikin plate ta koma gefe ta zauna. Yana kallon ta bai tanka mata ba domin sam baya son ma ya rinƙa mata magana har Mushrat ta ji haushi. Mayya ai sai ki ci, ya ce a ransa tare da aika mata mugun kallo. Kashe laptop ɗin ya tare da miƙewa ya fara ɗan tattakawar da Dr. Irfan ya ce masa zai iya farawa. Ya ɗan yi tafiya kaɗan ya fara jin jikin shi na rawa wanda ya sa ya fara ƙoƙarin komawa ya zauna. Ta kai lomar abinci ta lumshe ido cikin zuciyarta tana yaba abincin domin Ta ba ta lambar yabo. Miƙewa ta yi a hankali ta iso bayan shi da yake gab da zai isa gadon zai zauna. Sandar ta sanya ƙafafunta ta ɗan ja, sai ga shi a ƙasa ya faɗi. Ya ƙara buge ƙafar, wanda ya sanya shi rintse ido tamkar zai yi kuka. Wanda da ƙyar ya yi nasarar mayar da hawayen da suka taru a gefen idanun shi. Yana ƙoƙarin tashi Mushrat ta shigo, ganin shi ya faɗi ta ƙaraso da sauri tana faɗin, "Subhanallahi babe, faɗuwa kai? Ba dole ya faɗi ba, kin san mijinki gurgu ne kika tafi yawo, to wa kike so ya yi masa jagora? Don wallahi ko sake karyewa zai yi ba zan taimaka mishi ba." Ke, ki kama bakinki, ni ba sa'ar yin. Ƙyale ta Mushrat, taimaka mini na miƙe. Ya ce yana kallon ta wanda ta ci fuska tana danna wayarta kamar ba ita ta kayar da shi ba. Bayan taimaka masa ya miƙe suka fara taku zuwa ɗan tsakar ɗakin, wanda ta yi bakam tana kallon su tare da ɗan sakin dariyar da take cinta. Sai da ya zo ta gabanta kamar zai wuce, ya shammace ta ya kwaɗa mata sandar da ke hannunsa a hannunta. Wani irin ihu ta saki ta gigice ta ruɗe yayin da ta ji matuƙar azaba, tana ji tamkar numfashinta zai ɗauke. Wayarta ta yar sai ta yi hanyar fita tana ƙwala ihu. "Wayyo na shiga uku, ya kashe ni, na mutu." Ta ci gaba da furtawa za ta fice daidai lokacin da Hajiya Baba ta shigo cikin ɗakin. "Lafiya Jannatu, me ya same ki?" "Ya Ajmal ya kashe ni. Ya kwakkwaɗa mini sandarsa na gurgunci a hannu har sai da hannun ya ƙara ƙas. Domin ina ganin wannan karon ba karaya ba ce, kakkaryewa ne." Ta ce tare da ƙara rushewa da kuka ta faɗa jikinta. "Kashe ta za ka yi, mugu azzalumi, saboda ƙeta da zalunci kana a gurguncen sai ka zalunce ta?" "Hajiya Baba, ki bi shi a hankali, shi ma yana fama da kansa." Cewar Dad da yake bayanta shi da Abi. "Ƙyale ni Jabiru, ina jin ƙarar dukan." Ta ce wanda ita kanta ta san ta faɗa ne kawai don ta ci mutuncinsa. "Kai Muhammadu, maza tsawatar masa domin ba zan bari ya rinƙa dukar mini shalele ba kamar ya samu jaka. Ya sanya sun yi hatsari bayan dukan da ya yi mata. Ga shi ya ci gaba, ina ganin gaba in na ƙyale shi guba zai sanya mata, sai dai a kawo mini gawarta." Ta ce tana hararar shi. Ranta ya yi fes sai ta ji matuƙar daɗi tana kallon yadda ya yi kini-kini da ransa don ta san ya tsani faɗa. "A raba musu ɗaki kawai, ina tunanin hakan zai yi. Zan yi wa Dr. Irfan magana ya raba musu ɗaki." Abi ya ce cikin ɓacin rai yana mamakin yadda aka yi yake biye mata. "A dai rinƙa bin komai a sannu ba da faɗa ba, Hajiya Baba. In kika ce komai ta gaya miki za ki yarda, raina shi za ta yi." Mom ta ce tana ƙarasowa gadon Janna, wanda jin abin da ta faɗi ya sa ta sha kunu. "Janna, ya jikinki? Kamar hannun ya rage fushi ko Dad?" Ta ƙarashe maganar da tambayar shi wanda ta ga alamun ba za ta tanka mata ba. "Ban sani ba, ni ban ga dalilin da ya kawo ki asibitin ba. Da ma kin yi zaman ki gurin neman kuɗinki tunda siyasar ga shi nan da alamu ba ki da rabo." Ta ce mata cikin rashin kunya. Murmushi mai ciwo ta yi sai kuma ta jinjina kanta ta kasa cewa komai tana kallon 'yan ɗakin, waɗanda babu wanda kalamanta suka yi musu daɗi. "Ke ko wallahi in har a dalilin biyayya za ki shiga aljanna, Janna sai dai wuta can na ƙasan mai azaba da raɗaɗi, banza mara kunya. To in ke kike rabawa kar ki bani, ba ki ga saboda alamun ni 'yar aljanna ba ce sunan aljannar aka saka mini baki ɗaya ba? Rufe mini baki, da ta san halinki sai dai ta saka miki sunan 'yan wuta." Zafin maganar ya sanya ta fashe da kuka. "Ni ce 'yar wuta ko? Saboda tsanata shi ne kika tura ni wuta direct. To tare za mu tafi da 'yarki, na san ko banza zan samu rahama fiye da ita tunda ba na burin cin kuɗin talaka. Haba Janna, wai me yasa ba kya ji kuma in na gaba ya gaya miki magana sai kin mayar?" Dad ya ce ransa a ɓace ganin Mom tana hawaye. Bari ta ga mai mana barbaɗa da rashin kunya. Kun ga sai ku gane taimakon ku ne da na laƙaba wa Ajmal. Domin wannan irin matan nan ne da suke mutuwa babu aure saboda rashin tarbiyya. Tsaki ta yi bata bata amsa ba, kuma ba wai bata da amsar ba ne, sai Dad da ya hana ta. Sai ta mirgina kai tana kallon ta kamar ta shaƙe ta. Kular abincin da ta zo mata da shi ta dungurar mata. "Ga abincin nan ki ci in kin ga dama. Ba na ci, ki bar ni na mutu, ba ki da asara." Ta ce ba tare da ta damu da hana tan da Dad ya ba, domin a ranta tana ji in har bata bata amsa ba za ta iya haɗiye zuciya ta mutu saboda ta shiga rayuwarta da yawa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.